Me sunanka?
Sunana Musa Muhammad Kamarawa.
Kai ɗan wani gari ne?
Kamara, ƙaramar hukumar mulki ta Isa da ke jihar Sokoto.
Kana da ilimin boko?
Ina da ilimin boko.
Ilimin Arabiya fa?
Ina da ilimin Arabiya.
A sunan ofis namu FIB, Special Tactical Squad, under the command and supervision of Deputy Commissioner of Police da aka fi sani da suna DCP Kolo Yusuf, ya umarce ni da yi ma abin da muke kira cautionary word, wato alamun gargaɗi. Kana so in maka da Hausa ko in maka da Turanci?
Ina so a yi da Hausa.
Na yi niyyar gabatar da ƙaranka a gaban kotu. Shin kana da bayani da za ka iya yi bisa ga tuhumar da ake yi ma?
Ina da bayan da zan yi.
Na fashi da makami, garkuwa da mutane don an san fansa, wato kidnapping, alaƙa da miyagun bindigu masu ƙirar AK-47 da AK-49, kisan ma'aikata da aka yi a wani gari Isa da ake kira Dama, sai da gun trucks, wato motocin yaƙi ta sojoji, da kuma treatment, wato a bawa 'yan bindiga magani in suka je suka yi ta'asa suka dawo. Kana da bayani?
Ina da bayani.
Ba tare da mu 'yan sanda muna tozarta maka ba ne ko bisa ga alkawari, kai Musa Muhammad da aka fi sani da suna Musa Kamarawa, don ka gaya mana gaskiya. Amma duk abin da ka ce, idan muka ɗauka a rubuce, haka nake video recording naka, shi kuma zai kasance shaida a kanka gobe in muka gurfanar da kai a gaban kotu. Shin ka yadda za ka yi bayani ba bisa ga alkawari ba ko tozarci?
Na yadda.
To, ka yi bayani mu ji.
Sunana Musa Muhammad Kamara, an hina garin Kamara da ke ƙaramar hukumar mulki ta Isa a jihar Sokoto. Na yi makarantar firamare Sarkin Gobir Model Primary School da ke Isa. Daga nan na wuce zuwa Nagarta College Sokoto. Bayan na kammala, na wuce Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto, inda na karanta digiri na chemistry. Na taso a hannun ƙanin mahaifiyata, tsohon gwamnan jihar Sokoto Alhaji Attahiru Dalhatu Bafarawa, tun ina ɗan shekara 12. Mahaifina ya kasance ɗan kasuwa, manomi, yana zaune a garin Kamarawa tare da ƙanninsa Alhaji Daudu, Alhaji Abubakar. Mahaifiyata 'yar kasuwa ce, manomiya ce, wata kiyaye ce ga shi tsohon gwamnan jihar Sokoto Alhaji Attahiru Dalhatu Bafarawa da Sardaunan Bafarawa da Hajiya Tumba, Hajiya Tsahara, Hajiya Hasi da Hajiya Safara'u. Na taso a gidan tsohon gwamnan jihar Sokoto tun ina ɗan shekara 12 har zuwa shekara ta 2020, that is shekara 2 da ta wuce da na yi aure na koma gidana. Akwai alaƙa da nake yi da 'yan bindiga kamar Turji, wanda yake ya shahara wurin kai farmaki, sata shanu da kidnapping da kai hare-hare. Turji yana zaune a ƙaramar hukumar mulki ta Shinkafi, a wani ƙauye da ake ce ma Fakai. Yana zaune tare da yarensa, kwamandojinsa. A wurinsa aƙalla bai rasa yara ba, yana bai rasa yaro wanda suka kai 100. A ɓangaren sa na hagu zuwa Zurmi akwai su Ibrahim Sanda, waɗanda kwamandoji ne nashi, akwai su Sani Black. A nan ɓangaren Kagara da ke jihar Sokoto akwai su Ɗan Bakwalo, su Bingel da su Bello Ɗan Buzu da Nagona. Waɗanda duk kwamandoji ne na tare da su a ƙarƙashinsa. Lokacin da akwai kame a kama ni, 'yan sanda sun kama ni da tuhumar an kai hari wani ƙauye da ke cikin ƙaramar hukumar Sabon Birni wanda ake ce Madama, wanda an zarge ni akan rura wutar cewa an kai hari, amma bayan an kai hari na bar gari. Da ni da likita wanda aka fi sani da Abubakar Hashim, wanda yanzu haka 'yan sanda suna neman sa. Abubakar Hashimu, bayan an kama ni, na kira shi a waya ina neman sa. Gaban 'yan sanda na sa handsfree, na ce, "Kana ina?" Ya ce yana bariki. Na ce, "Ka zo, ga na da Gusau, ina so in ganka." Ce ba zai fito ba, sojin da yake hannun shi a bariki ba zai bari ya fito ba. Wannan hali da aka kai garin Dama, Turji ne da yaransa suka kai shi.
Sun kai shi, bayan sun dawo sun tsaya garin Bafarawa sun ci abinci, nan suka wanke ƙahuwansu da jikinsu. Akwai wani ƙanin mahaifiyata da ya zo daga garin Bafarawa, shi ya tabbatar mana cewa su Turji sun kai wannan hari, kuma sun tsaya cikin garin Bafarawa sun ci abinci, sun wanke hannunsu.
A wannan harin mutum nawa aka kashe, ma'aikata nawa?
22.
Ina ji.
Bayan nan akwai shi kawuna, tsohon gwamnan jihar Sokoto, shekara ta 2019 suka wuce, ya san ina alaƙa da su 'yan bindiga.
Ita wannan mota da Musa Kamarawa aka cewa ya sawo, tabbas ya sawo mota. Amma me faru? Murtala Bello aka tambaya. Don wallahi in ka dan Ubayyo zama munafiki Allah, ka san Murtala Bello yana da wasu bayanai a cikin harkar ta'addanci arewacin Najeriya. To amma abin da ya faru, ita fa motar wani babban ɗan siyasa arewacin Najeriya, yanzu yana cikin gwamnatin Bola Tinubu, shi fa ya sai motar yabba ɗan ta'addat. Ku ji wannan, wallahi ko giya ka sha baka wagga magana. Shi fa ya sai motar yabba ɗan ta'addat. Waɗanda sun ka kai ma ɗan ta'addan motar suna nan raye, babu wanda ya mutu cikin su. Ɗan ta'addan yana nan yana amfani da motar, masallaci zai na da motar, makaranta zai na da motar, mi zai yi da motar? Ƙaramin ministan tsaro ya sai mota ya ba Halilu Sububu, waɗanda sun kai ma Halilu Sububu motar suna nan. Motar kuma an so an ba Halilu Sububu.
Ni na bashi, ni na kaita, gwamnati ta ba da. Ita ma wadda aka ba Halilu, an ce ga ta yan kai, ni ce ban iya zuwa wurin kai mota, aka ba wasu suka kai. Wanda suka kai motar nan suna nan.
Tsakaninku da Allah, tsakaninku da Allah, in dai Najeriya da gaske aka yi tsaro ake kariya, me ya kamata? Da wanda ya ba da motar farko, da wanda ya ba da kuɗin mota an ka sawo ta biyu, da wanda ya sawo motar, da kwamitin da sun ka tafi wurin adiba a ga motar za a sauwa, dukkaninsu sun zama abin tuhuma ko wasu zama ba? To amma duk an jaye waɗannan. Kusa abin da ya faru, shi wannan Musa Kamarawa, in fara gani ne jami'an tsaro na jihar Sokoto, wai in ba ku formula in kuna son ma ku san ya buɗe muku aiki. Darakta SS na jihar Sokoto wanda ya gadi wannan, kun ga bai ma daɗe da wucewa ba. Ina zaune yasa an ka kira ni cewa jami'an tsaro suna nema na. Ni tashi ni je ni samu jami'an tsaro, mun ka zauna da su. Ko da ni zo, kun san wanda ni isko? Sai ni isko sun kawo Musa Kamarawa, saboda suna jin Murtala Bello na ta hudin hu a bincika hu akwai kaza. Sun ha kawo shi, sun ka aji Murtala Bello nan, sun ka aji Musa Kamarawa nan, sun ka ce in yi bayani. Ni tartatowa. Sun ka ce ma Musa Kamarawa, mi za ka cewa? Ya ƙara ma ga abin da na kwaɗi. Maganganun suna nan, kuma cikin taimakon da Allah ya ni na tadda kaina na ga lokacin da darakta SS ke yi muna tambayoyi akwai CCTV kyamara. Don haka record ɗin yana nan. Sannan wallahi tallahi ya ambaci sunayen 'yan siyasa. Ya ambaci sunayen 'yan siyasa waɗanda adda hannu da. Don haka in ma wai gwamnatin Najeriya wai ƙarƙashin babban lauya wai za a gurfanar da abokan Bello, ga kunan tare da abokan Bello Turji. Bello Turji kwanan baya kun je yana hudan wasu 'yan ta'adda ko ba ku jiya ba? Yana hudan akwai Kabiru Maniya, akwai Bashari Maniya, yace 'yan ta'addana suna da dabobi daji ana ta'addanci amma an kawo su nan cikin gari. Ya kwaɗi wani yace ya sai musu gida nan.
Kabiru Maniya, a faɗa mana inga gwamnatin Zamfara ko ta Sokoto ko ta tarayya ta je ta yi sulhu da shi ya ba da makaman shi. A gaya mana wurin. To tunda babu wurin ko Bashari Maniya, a gaya mana inga ya ba da bindigogin shi ga gwamnati. A fito a faɗi wagga magana, ina sun ka ba da su. Kowa ya san suna da bindiga sama da 300, ni na ɗauki bindiga 30 gare su. A fito a faɗi wagga gaskiyar abin da ke tafiya. Yanzu ga sunan su cikin Sokoto, irin abin da su Murtala Asada ka faɗi, su ce su Turuzan birni mina ne. To wannan magana gaskiya ne, ba wai ƙarya ba ne, akwai Turuzan birni. Yanzu abin da muke maku nuhi da akwai Turuzan birni, yanzu mutum da daba bindiga 150 ko 300 yana cikin misali birni, sai dai ba yara na daji su je in sun ka kai ma mutane hari, a ɗauki kuɗi a kai mai cikin Sokoto.
Suna nan cikin Sokoto. Kun san abin mamaki? Wai sai ga wannan Bashari Maniya ɗin nan da ake tuhuma da ta'addanci, sai gashi ya zo ya samu ƴan uwan Musa Kamarawa, ya ce musu to a zo a roƙi ministan tsaro na yanzu, ƙaramin ministan tsaro na yanzu, a zo a roƙe shi ya sa hannu case ɗin gadai a gama da shi. Sun ka ce to don me za muna mu roƙe shi? Ya ce a'a, ya yi magana da shi, ya ce mai ranka daɗe, ‘yan uwan Musa Kamarawa sun ce don Allah a baka hankuri. Kusa abin da ya faru? Ƙaramin ministan tsaro sai ya ce to abin da an matsala ta da Musa Kamarawa, na samu labarin wallahi ya zage jaki yana ba Murtala Asa da wasu bayanai.
Sannan akwai sirrin da daga ni sai kai sai shi mun kai su, kuma na ji Murtala Asada ya faɗe shi wurin wa'azi. Sai shi Bashari Maniya ya ce, to ranka ya daɗe, ni fa ina jin Musa na ɓacin Murtala Asada, don haka ta ya za a iya bashi wani bayani? Ya ce, to kenan Bashari Maniya, kai ka faɗa wa Murtala Asada.
Kuma an je an yi magana da Matawalle, Matawalle ya ce bai da wata matsala illa Musa ya san sirri ne yana gaya Mallam Murtala Asada, Mallam Murtala Asada na bayyakewa. Ya ce akwai wani sirri da ya yi da Musa, duk duniya ba wanda ya san da shi daga Musa sai Bashari Maniya. Amma ya ji Mallam Murtala ya faɗe shi ga, ya ji Mallam Murtala ya faɗi sirrin ga abun nan wa'azi. Ya ce to shi ɗan siyasa ne, yana so ya takara, magana gaskiya ba zai kamata ya ƙyale ba, domin a yaron ga ya condemning ɗine ga takara ce. Kari ya ce to ka yi haƙuri, ka bari ni in yi zama da kai a daidaita lalurarka. Shi ma Musan ya bari. Ban da ƙine yana hulɗa da Murtala Asada, da duk zanna shi Musa ina ji ne yana ɓacin Murtala Asada. To in ko yana da hulɗa da shi bai ɓaci ne. Sai ce to kai Bashari, kai ka faɗa Mallam Murtala kenan, tunda daga kai sai shi kun ka sani. Ya ce a'a, ni ban faɗa mai kun ban sa Musa na hulɗa da shi, don Musa don mun ka zanna su ya ɓaci Asada ba.
Don daga ni sai ku. Ashe wannan ya nuna mi? Wannan ya nuna Allah ya barantar da Murtala Asada. Duk abin da nika da'awa, wallahi ko guda ban jayi ba. Mu abin da muka cewa Allah ya ƙara tona asiri. Kuma wallahi ni abin da nika faɗa ma, ranka daɗe, ka hissa Murtala Asada da cikin harkokinka. Abin da ya sa ma ka gana kau da kai, ganin ni 'yan siyasa sun sawo ka gaba, suna son su mai da abubuwan siyasa, shi yasa ka ga wallahi ni na kawo baki na, saboda duk Najeriya babu wani ɗan siyasa ko guda wanda ya isa in zan yaro ne. Saboda haka in kuma an ka ci gaba, ni abin da nika cewa ku yi harkokin ku, a bar sawo sunan Murtala Asada. Wallahi an ana sawo suna na ina hucce ta duk abin da ka faruwa ya faru. Ban haɗa muku cewa kwamiti na malamai ba? Wallahi kwamiti na malamai sun ka taru sun haka mai ziyara. Cikin maganar da ya kai musu, ya ce an so a haɗa kai da 'yan ta'adda, a yi amfani da matsalar tsaro, saboda sun ga da matsalar tsaro an haka da Jonathan, to a yi amfani da ita aka da APC lokacin yana PDP.
Mutane ne in sai a su suna tare da manyan mutane, akwai wanda ke so haka da akwai wanda ke so a yi amfani da wanga dama, domin wasu PDP ne su kowa san gwamnan PDP ne da ni san tsare-tsaren da PDP ke yi da mun kai na cewa mu yi amfani da rashin tsaro don a kare APC. Allah ya sa mun bar PDP da tsaro, saboda duk wani tsari da ake da wani shiri da makirci da ake na san shi. Kawai ana amfani da rashin tsaro ne domin mun so a yi amfani da rashin tsaro shi ya kada zaraka, to a yi amfani shi ko za a kada APC. Wallahi kaka daɗa kaka tsara abin da tsarin muke na a PDP shi mun ka shirya, kuma bisa gare shi ne ake haifu.
Kuma wallahi ana ƙara magana, wani cikin mallaman da an kai taron wallahi yayi recording ɗin ya kawo min. Na saki clip ɗin duk duniya ta jiya. Saboda haka mu abin da muka cewa ka'ida ta Allah, duk inda azzalumi yake sai Allah ya kare shi. La tazlimanna idza ma kunta muqtadiran fa zulmu tarji'u uqbahu ila nadami tanamu aynaka wal mazlumu muntabihun yaɗu alayka wa aynullahi lam tanami. Kakkai zalunci sadda kake ganin kana da iko. Don mi ƙarshen zalunci yana koma zuwa ga dana sani, saboda tanamu ainaka, idanuwanka suna bacci, wal mazlumu muntabihun, wanda ka zalunta yana nan holke, wa ainullahi lam tanami, idanun Allah ba su bacci. Ya Allah, muna roƙonka, duk wanda ya ɗarme masu Turji gindi, Allah ka tona mai asiri. Duk wanda ka taimakon su Bello Turji, Allah ya tona mai asiri. Mu abin da muka ce, inda gaske bincike za a yi, a buɗe binciken. Na huɗu akwai 'yan ta'adda suna nan Sakkwato, kuma wallahi da riga da manyan riguna da komai sun shiga cikin 'yan siyasa. Kuma wannan bayanan yana nan, record yana nan ga jami'an tsaro. Ya kamata ku sani cewa babu wani abu wallahi da Murtala Bello ka gudu. Saboda haka da wasu makirai, ni abin da nika cewa da gwamnatin jihar Sokoto da ku makirai waɗanda ka makirci suna kulle-kulle, ni abin da nika cewa, ranka ya daɗe, in dai har bari Murtala Bello ya kai gobe baka sa an ka halbe shi ba, ka Allah ya baka abin da haka bai. In ka san wanda za a yi a batar da Murtala, duk makircin da wallahi duk inda sun haƙulla sai Allah ya buɗe ta. Babu su kulla nan sai in ce wa yamkuruna wa yamkurullahu wallahu khairu. Suna ƙulla makirci, Allah yana mai da makircin gare su. Allah shine mafi iya sakayyan makirci. Ya ku al'umma, ku buɗe zuciyarku kawai. Abinda nika nuhi da ku buɗe zuciyarku, wala ba su iya.
Wa Murtala Bello komi, saboda na yi imani wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah. Baiwa ga kowace rayuwa, ko ta mutum ko ta aljani ko ta tsuntsu, ta mutu sai da izinin Allah. Abin mamaki, shi wannan Musa Kamarawa ai hitowa yayi, ba wai koyi ya dora ba da wasu bayanai ba, bidiyo yayi ya kuɗi cewa shi tsohon gwamnan Zamfara ya sai ma Bello Turji mota, ya sai ma Ado Aleru mota, ya sai ma Halilu Sububu mota. Openly ya kwaɗi wannan, duk duniya ta gani. Me ya kamata a yi? Kamata ya yi a kamo shi a yi bincike cewa gaskiya na an sai mota ko ba a sai ba. Don haka duk abin da ni faɗa, wallahi ina nan bisa ga bakata.
To muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara tona asirin kowane cin amana da ake wa talakawa, ya ƙara bankaɗo tare da bayyana duk wanda yake da hannu a lamarin ta'addanci a Najeriya, ya kuma ba da ikon hukunta shi wannan mai laifi. Ya Allah, ka kawo al'ummar mu ɗauki da gaggawa.